Duk macen da ba ta son gyara ba za ta zama good wife ba. Haka zalika duk namijin da ba shi da haƙuri ba zai zama miji nagari ba. Wannan maganan gaskiya ne. A matsayinki na mata wanda yake so ki zauna a gidan mijinki har abada, to dole idan kin yi kuskure in an miki gyara ki karɓi laifinki. You understand? Kuma ki ba da haƙuri, ki koyi ba da haƙuri. Yawanci a auratayya abun da yake faruwa shine yake kawo cece-kuce da har faɗa yake shiga shine duk lokacin da mata ta yi kuskure yana ba da wahala waƴansu matan su ba da haƙuri. Hakan yana fusata namiji ya ji cewa shi a matsayinsa na mijinki kin yi kuskure kuma ba ki yarda kin yi kuskure ba kuma kin ƙi ba da haƙuri. Hakan yana sa namiji ya ji soyayyan da yake miki ya ji ya ragu a zuciyarshi. Saboda me? Ba kya iya ba da haƙuri. Zamanku ba zai yi daɗi ba idan ya gyara ki ba ki karɓi kuskurenki ba kuma kika ba da haƙuri. Yawanci mata basa son karɓan kuskurensu in sun yi laifi, sai sun kawo wani magana sun yi lafta a gun saboda a ce ba su yi laifi ba. Idan kina son zaman aurenki ki ji daɗin shi, you understand? Shine duk duniya ba abun da namiji ya fi so shine idan kin yi laifi ka yi haƙuri, ka yafe min na yi kuskure baran sake ba. Duk wani ɗa namiji a duk duniya yana son wannan abun. Yana son macen da take ba da haƙuri idan ta yi laifi kuma ta gane laifinta cewa ta yi kuskure. Idan ya gyara ta ta yi wani kuskure, ta amsa laifin kuma ta ce ba za ta sake ba. Hakan yana wa maza daɗi, yana ji yana ƙara son ki a zuciya, kina ƙara zuciyarsa yana soyayyanki yana ƙara ƙaruwa a zuciyanki. Haka zalika namiji ma, duk namijin da matanshi za ta yi mishi wani abu, ya zama na cewa bai da haƙuri. Komai sai ya yi magana. Kamar yadda na gaya muku, su mata suna da rauni. Kalmar rauni shine mutumin da yake da ƙarancin hankali, wanda yake da ƙarancin tunani. Akwai abun da mace za ta yi ka kau da kai. Akwai abun da za ta yi ka fahimci me yasa ta yi haka saboda ita mace ne. Akwai kuma abun da za ta yi, za ka yi hukunci saboda kana tunanin kar gobe ta sake shi. Ta gane cewa kana da boundary, kana da tsari, kana da dokoki. Saboda me? Ta gane cewa idan ta yi wani abu ta san cewa akwai hukunci a kai, za ta ji tsoron yin shi ko za ta yi shakkan yin shi. Ta gane cewa a soyayyanka akwai abun da ba za ka laminta ba, kwata-kwata ba za ka lamince shi ba. Tana jin tsoron yin shi. You understand? Akwai boundary a soyayyanku. Duk soyayyan da babu tsari, babu dokoki, abun lalacewa yake. Ko a matsayinka na baba wanda yake da yara, idan baka tsara dokoki a gidanka ba, za ka ga yaranka sun tafi ba su da tsari. Za ka ga ana cewa yaran gidan wane ne, ai bai ba su tarbiyya ba. You understand? Saboda me? Baka da tsari, baka da dokoki. Ƙasa tana zama ƙasa ne idan ƙasan tana da tsari, tana da dokoki. Za ka ga ƙasan yana da tsari, yayi kyau, kowa yana son zama saboda ƙasan akwai doka. Duk wanda ya yi za a hukunta shi. Za ka ga abu yana tafiya. Haka ma zalika gidanka. Duk ya zama na cewa kana tare da mace ba ka iya hukunta ta in ta yi wani laifi, to za ta yi maka. In fact, ya zama na cewa ba kai ba ma za ta ringa yin waƴansu abubuwa a waje wanda kai ma ba za ka ji daɗin shi ba balantana a gidanka. You understand? A matsayinka na ɗa namiji za ka fa yi haƙuri da mace. Haƙuri shine mutum. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah ma yana tare da masu haƙuri. Duk mutumin da aka ce maka yana da haƙuri, you understand, za ka ga yana cin nasara. Dole ne za ka yi haƙuri da mace. Ba komai za ta yi ba ka ce wai za ka rabu da ita. Mm-mm, ba abu mai kyau ba ne. Idan kana tunanin cewa wai don ka rabu da ita za ka samu wata mace wanda kake tunanin cewa kana neman wata mace ta fita. Kusan mata fa halinsu ɗaya ne. Kaɗan ne kawai wanda suka zama, wanda suka samu, wanda suka zama daban a cikin mata. Su ƙalilan ne. Amma kusan mata duk mace da kake ganin su kusan halinsu ɗaya ne. Kawai ka yi haƙuri da wanda kake da shi. You understand? Kai dai ya zama na cewa a zamantakewanka akwai tsari, akwai dokoki. In ya zama na cewa in akwai tsari akwai dokoki, amma laifi dole an yi. Wata rana za a saɓa, wata rana za a yi wani abu, wata rana za a yi haƙuri, wata rana za a yi hukunci. Haka za a ta rayuwan har a koma ga Allah. Haka iyayenmu suka yi. In ka duba ka gani iyayenmu sun zauna ba su rabu ba har tsufa ba don komai ba saboda sun yi haƙuri da juna.
Wallahi saboda haƙuri da juna ne ya sa iyayenmu aka haife mu muka zo muka gansu kuma suka tsufa har yanzu muna ganin su. You understand? Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli videos ɗin nan ya je ƙasan hotona ya je ya danna min subscribing a YouTube channel ɗina. Videos ɗina yanzu zafafa duk za su koma YouTube insha Allah. Allah sa mu dace.